Muna ɗauke da labarai yau ma akan abin da ya shafi ƙasa Najeriya da kuma rikicin zanga-zanga da ake ta yi. To kafin dai mu je cikin labaran, ga kaninsu. Za mu ji yanayin yadda Bola Ahmed Tinubu ya koka kan masu fitowa zanga-zangar, da kuma yanayin yadda waɗansu suka fito zanga-zanga a yankin Suleja, sojoji suka yi nasarar komar da su. Sai kuma yanayin yadda waɗansu mutanen suka fara ganin cewa Dangote wannan barazanar zanga-zangar shi tewa rana. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, Jakadiyar Arewa TV. Wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Bola Ahmed Tinubu dai ya fito ya yi bayani a dangane da zanga-zangar da take neman ɓallewa, yanda ya tona asirin waɗansu manya daga cikin ƙasar nan akan cewa ai su ma suna ɗaya daga cikin waɗanda ya ɗau kuɗi ya bawa, wanda kuma ba su da wani bakin magana. A cikin lissafe-lissafen da shi kansa Bola Ahmed Tinubu ya yi, ya yi lissafe-lissafensa ne da masarautu da kuma su kansu malaman cikin ƙasar ta Najeriya, haɗe da manya masu faɗa a ji a dangane da abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda ya ce a lokacin da yake kakar neman yaƙin mulkinsa, ma'ana dai a shekarar 2023 da 2022, a lokacin ya ta fitar da kuɗi yana rabawa al'umma domin a ga an fito an zaɓe shi, wanda kuma wannan nasara tasa ta zo ta tabbata daga bisani. Yanzu kuma ake ganin ba akan daidai yake ba, to babu wani wanda ya isa ya hana shi yin abin da ya dace akan gwamnatinsa ta ƙasar Najeriya. Lallai babu shakka wannan furuci na shi kansa mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi matuƙar tayarwa da waɗansu mutanen hankali. Sai dai fa an ce a yi mai uzuri da shi ma yanzu haka hankalin nasa ba a kwance yake ba a dangane da tafi da al'amuran da ake yi na zanga-zanga, wanda kuma aka tabbatar da cewa hakan ya biyo bayan yadda matasa suka nuna fushinsu ne a dangane da gwamnatin Najeriya, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, haɗe da kira ga shi akan cewa suna da wasu buƙatu da suna so ya cika masu kuma ya biya masu. Idan dai har hakan ya faru, to fa lallai babu shakka wannan zanga-zanga ba lalle ne a yi ta ba. Wanda kuma Bola Ahmed Tinubu ya ɗauke wa'adin da su kansu matasan suka bashi, bai aiwatar da abin da ake so a ƙasar ba, wanda hakan ya zama makasudin fitowa a fara zanga-zangar. Hakika dai ranar 1 ga wata ranar ne aka sa ranar zanga-zangar da za a fara a ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma waɗansu malamai su ma yanzu sun fito suna ƙara tona waɗansu malaman da suka karɓi kuɗi asiri, haɗe da kiran su waɗanda ba su da kishin ƙasa kuma waɗanda ba sa tsoron Allah, wanda su ne nan ya kamata a ce sun fito sun yi wa'azi akan abin da ya dace a yi a ƙasa Najeriya. Sai dai fa hakan ya gagara a ɓangaren su. Lallai babu shakka idan dai har haka za a ci gaba da tafiya, to babu wani ci gaba da zai iya tunkaro al'umma, wanda aka tabbatar da cewa in dai malamai waɗanda suke faɗan Allah da Annabi za su kasance masu karɓar kuɗi domin kawai su ci su da iyalansu, sauran al'umma kuma shiru, to fa lallai babu shakka al'umma za su daina yadda da wa'azuzzukan da suke yi. Duba da hakan kuma zai iya kawo babban ƙalubale a cikin ƙasar ta Najeriya da ma kuma ya taɓa musulunci. Wanda dai a ƙa'idance a cikin addinin musulunci babu wani abu da ya ba da tabbaci akan cewa in an baka cin hanci ka fito kai abin da ba daidai ba, ka kuma zaɓi wanda kake ganin ba na ƙwarai ba ne, ko kuma ka danne gaskiya ka bi ƙarya don dai kawai an baka kuɗi, ma'ana dai abin duniya. Su dai kuma yanzu haka Tinubun ya bayyana manyan malamai da cewa sun karɓi abin duniyar a hannunsa. Wannan dalilin ne ya sa wasu al'ummar suke ganin daidai ɗin Bola Ahmed Tinubu, wasu kuma suke ƙara ganin rashin daidai ɗinsa. Ma'ana dai da mai ba da cin hanci da kuma mai karɓar cin hanci ga baki ɗaya gwamnatin ƙasar Najeriya constitution ɗinta bai karkata a nan ɓangaren ba. Shi ma da ya fito ya ce ya ba da cin hancin, a ƙa'ida kamata ya a kama shi, duba da cin hancin ga baki ɗaya ba abu ba ne mai kyau. In shugaba zai ba da cin hanci domin neman wata buƙata tashi, kaga kenan babu wani talaka da ba zai iya ba da cin hanci ba, wanda kuma a ƙa'idar constitution bata ba da damar cewa shugaban ya ba da cin hanci ba ko kuma wani ya karɓa. Lallai babu shakka wannan lamari lamari ne wanda ya kamata a ce an duba a yanzu akan maudu'in da yake tafiya a ƙasar ta Najeriya. Wannan kenan dai a ɓangaren abin da ya shafi Bola Ahmed Tinubu da kuma ƙalubalen da yake fuskanta. A nan ɓangaren kuma Bola Ahmed Tinubu dai har yau za mu iya cewa hakan sa bai cimma ruwa ba. Duba da yanayin yadda 'yan zanga-zanga suka fara gudanar da zanga-zangar su a cikin Abuja, wanda suka fara a yankin Suleja, sai dai hakan kuma ya sa sojoji sun fito domin ganin cewa sun mai da su daga inda suka fito, ma'ana dai sun mai da dukkanin wani fushin al'ummar.
Lalle babu shakka sojoji sun yi nasarar mai da 'yan zanga-zangar da suka fito a cikin yankin Suleja da ke Abuja. Wannan lamari ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki ta yadda yanzu haka aka fara gudanar da zanga-zangar a ƙasa Najeriya. Sai dai da yake 'yan tsirarin mutane ne suka fito a cikin yankin na Suleja, ya sa waɗansu mutanen suke ganin cewa shi ne ya sa jami'an tsaro suka yi nasarar komar da su. Sojoji su ne waɗanda suka ɗauki nauyin wannan aiki wajen ganin cewa sun dakatar da zanga-zangar da ta fara aukuwa a cikin Suleja ɗin. Suleja dai an ce yanki ne wanda yake da saurin nuna gazawa a dangane da wani abu idan ya taso, shi ya sa ma aka fara hango zanga-zangar ta fara a cikin Suleja ɗin, wanda hakan ya yi matuƙar ba mutane mamaki duba da yanayin yadda al'umma suka fito cacirindo domin nuna fushinsu. A hakan ma lokacin da aka tsayar na cewa za a fara zanga-zanga a ƙasar Najeriya bai cika ba, bi ma'ana dai wa'adin fara zanga-zangar bai cika ba, su suka fito suka fara aiwatar da tasu. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa jami'an tsaron suka yi nasarar komar da su daga inda suka fito, duba da ganin cewa su tsirarin mutane ne suka fara fitowa. Amma a daidai wannan lokaci fa da aka sa lokacin zanga-zangar, an tabbatar da cewa idan dai har lokacin ya yi, babu wani soja ko jami'i mai kaki da zai iya fitowa ya tunkari al'umma ya ce da nufin cewa zai komar da su gidajensu akan cewa su yi haƙuri da zanga-zangar da suke so su aiwatar, wanda hakan sun ce shi kaɗai ne zai huce masu haushi a dangane da gwamnati da kuma abin da yake faruwa da su a yau a cikin ƙasar ta Najeriya. Wannan shine babban maudu'in fitowa zanga-zangar. Idan ko har soja ya ce zai iya fitowa domin ya ga ya dakatar da hakan, to fa lalle komai zai iya faruwa. Duba da wani ittifaki da aka yi na cewa al'ummar ƙasa Najeriya aƙalla ba a ƙasar ba sun kai kimanin mutum a biliyan 23, wanda su kuma kansu jami'an tsaro waɗanda suke da kaki ko 'yan sanda ko sojoji dukansu ba su wuce kimanin mutum biliyan 1 ba. Kaga kenan idan an ce za a yi wannan lamari, to fa lalle zai haifar da ɗa mara ido. To dai wannan kenan masu sauraron mu yau da kullum a nan ɓangaren, sai inda kuma aka hango ganin cewa ai Dangote abubuwan sa sun zo mai da sauƙi, wanda a sakamakon barazanar da aka yi na cewa za a fara yin zanga-zanga, gwamnatin ƙasar Najeriya ta fara tabbatar da aikin Dangote na ganin cewa ya haɗa refinery na sai da a mai kuma na tace man a cikin ƙasa Najeriya, wanda zai kawo wa talakawa sauƙi, wanda kuma gwamnati ta ƙi sayan mai akan farashin da ya kamata ta sayan mai domin ganin cewa shi ma ya samu, haka zalika ya yi sauƙin da yake so yi a cikin ƙasar ta Najeriya, yadda suka ce shi ma sai dai ya saya da dala. Wannan lamarin ne ya sa Dangote ya ga har ya kamata ya haƙura da refinery ɗin nasa na a tace ɗanyen man, wanda kuma a daga bisani yanzu haka gwamnatin Najeriya ta ce ta janye wannan a doka da ta sa mai da kuma takunkumi akan cewa sai dai ya siya da dala, yanzu zai iya siya da naira. Kuma an ce duk zanga-zangan nan ne ya jawo haka, wanda idan ba haka ba ba za a janye wannan mataki ba akan Dangoten. To masu sauraron mu ne yau da kullum, duka duka wannan kenan su ne labaran da muke ɗauke da su a yau a dangane da abin da ya shafi ƙasa Najeriya akan harkar zanga-zanga. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking Jakadiyar Arewa TV, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.